Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. Kamar yadda Ubangiji tabaraka ta'ala yake ce muna in za mu so karatun Alqur'ani mu so mu da Bismillahir rahmanir rahim don ka shiga cikin karatun mu ya mana waswasi ya karatun namu dalilin batar da mutane. Don yawanci dukkan jagora mai ɓadda mutane su ya samu karatu yake haɗawa da karatu yake ɓadda mutane. Saboda haka in za ka so karatu dama ke so ma Bismillahir rahmanir billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim har zuwa inda yake wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lam bima yunzil qalu inna anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun. Yana nuna aikin da shedan din yake yi kenan. Idan Ubangiji ya canja wata aya a maimakon wata ya kawo wata, misalin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ana yin takaba da shekara guda, ya ce ya canja ya bai da shi wata 4 da kwana 10 da kuwa wallazina yatawaffawna wa yazaruna azwajan wasiyatun li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayr ikhraj. Har shekara guda daga ba aka sauwaƙe abin ya dawo wata 4 da kwana 10 shine yanzu ya zartu. Da ana duba Baitul Maqdis ayi sallah, Ubangiji ya kawo cewa ya canja wannan ya mai da yanzu Ka'aba kawai ake dubawa, haisu ma kuntum fallu joku shatara. To haka ake kawo cewa a kawo wannan a canja wannan a kawo wannan, haka Allah ya ga dama yake yi, kamar yadda yake kawo dare ya kawo rana ya kawo rani ya kawo damana. To haka kowane lokaci akwai hikimar da yasa aka yi shi, kuma kowane lokaci da hukuncinsa. Wa za baddalna ayatan makana aya qalu inna ma anta muftar. To idan kafir sun ji wannan sai su ta yadawa a gari, sai su ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake ba gaskiya ba ne, wai yana wa Allah ƙarya, kaji sharri, wai ya faɗa mutanen sa ai abu kaza ana yi ana yi, ya koma cewa Allah ya canja abin yanzu a bar wannan ayi kaza. Allah yana gaya musu ko kaɗan ba haka abin yake ba. Kamar yadda dai hikima take, idan an haifi yaro ran suna wasu akan kawo masa ɗan riguna wanda suka dace da shi. To wannan riguna na suna fa gobe sai shekara 7 yana sa su ba, dole shi ya kai shekara 7 sai a canja masa wasu. Na shekara 7 ɗin nan fa ba zai kai shekara 14 yana sawa ba, dole ya kai 14 sai an canja. Na 14 nan fa in ya kai shekara 21 wasu zai sa ba, sai an canja waɗansu. To haka ke kawo canji, in rani ya yi zafi ya yi yawa a kawo sanyi a shafe zafin, idan sanyi ya yi yawa a kawo zafi a shafe sanyin. Haka abu yake yi, ko Allah ba mai tambayarsa, la yasalu amma yaf'alu. Wa idza badalna ayatan makana aya wallahu a'lam ma yunzil. Ka gaya musu Allah shine ya aiko ka, kuma shi ya san abin da yake saukarwa.
Shi ya san abin da yake saukarwa wanda zai shafe wani. Zaka shiga musulunci? Zaka shiga musulunci ko? To alhamdulillah. Kana jin Hausa ko? Kai haka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗi na wannan larabci ka tabbata, ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai da komai, kuma shi ne ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo mana addinin da za mu bauta wa Allah da shi. Kace ka tabbata wannan, kuma ka tabbata Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, wani abu mamaki ne na Allah, yadda Allah ya yi shi yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda Adam ba uwa ba uba, yayi Hawwa'u tana da yayi Hawwa'u ba ta da uwa, sannan mu wani uwa da uba. Ka ce ka tabbata abin da ka faɗa nan duk ka yarda da shi, ka yarda Allah shi kaɗai ne, ka yarda shi aiko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka yarda Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, ka yarda. Ka ce alhamdulillah ka zama musulmi, yanzu dukkan musulmin duniya ƴan uwanka ne, muna maka murna. Zaka je kai wanka, a koya maka yadda ake alwala da yadda ake sallah, sallah biyar kullum. Kuma wankan da zaka yi wannan sunansa wankan janaba. Kullum ka kwanta da iyalinka dole sai an yi irin wannan wanka, ko kuma ba kwanta da matar ba, in an yi farkin mata in mani ya fito to dole sai an yi wannan irin wanka sannan a yi sallah. Kuma ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, sai kai niyya mu karasa wannan watan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka dama ka je haji. Kuma duk abubuwan da musulmi ba sa yi yanzu ba za ka yi ba, kamar cin naman alade, kamar shan giya. Menene sunan ku na da? Solomon. Yanzu wani suna kake so? Abdul Malik. San Malam Abdul Malik, Suleiman Abdul Malik. Masha Allah, muna maka murna Malam Abdul Malik. Allah ya sa ka musuluncin kai amfane ka. Daga wannan sai ka wannan ka riga ko irin na sallah, wannan ko littafi bai taimaka maka. Eh, mun gode, muna maka murna. Allah tabbatar mana da imani. Wato akwai wani abin mamaki da ya faru har an ku da tambaya, wai akwai wani yaro shekara tsakanin shekara 4 da 5 ya haddace Qur'ani har yana tafsiri ma. Ko abin mamaki wai iyayen su wa Kiristoci ne a Tanzania, kuma iyayen nasa suka ce masa wai Isa ne, shi kam Annabi Isa ne ya fito ko Isa ne ya aiko shi? Shi ba Annabi Isa ba ne, kuma shi ba Isa ne ya aiko shi ba. Shi yana gaya mutane Isa ba dan Allah ba ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya fassara wannan sura da su da Sawahil bakin mutanen Tanzania. To wannan abu mamaki na Alqur'ani da na mu'jizun musulunci da na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga bayyana kenan. Ko mu nan a Najeriya muna da yaro, ina da yaro na wannan shekara 6 da wata 7 ya haddace Qur'ani. Shi dai ba mu jarraba tafsiri ba, amma ya haddace Qur'ani yana da shekara 7 da wata, shekara 6 da wata 7 ya haddace Qur'ani. Sunansa Mansur, yana daga cikin yayana. Har ma da muka je wani gari, limamin Juma'a yake ta huduba a cikin Juma'a a Marwa, yana ce da labari muke ji a jaridu yaro ya haddace Qur'ani shekara 5, to gashi an kawo mana mu ma yaro mai shekara 6 mun gani da idonmu ba labari ba, 6 da wata 3. To wannan irin mamaki na mu'jizar manzon Allah ya dinga bayyana kenan, ya dinga bayyana kenan. Duk wanda suke cewa Allah uku ne su janye su tabbata Allah shi kadai ne. Duk wanda sallallahu alaihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sallama masa Annabi Muhammadu gaskiya ne. Duk wanda ya jaye da Annabi Muhammadu ya jaya da Allah ne, kuma zai iya ba. Qalu inna anta muftar aktharuhum la ya'lamun. Wa idza badalna ayatan makana aya, wallahu a'lamu. Allah shi ya san abin da yake saukarwa na wannan alqur'ani, ya canza abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Shi nuska akwai nuska. Allah yakan kawo hukunci, dama ya hukuncin wannan na ɗan lokaci ne, Allah ya san iyakan lokacin. To idan lokacin ya fi ke shi ya kawo mamayinsa ya ajiye. Mai yiwa ne wanda aka kawo din ya fi wancan sauƙi, kamar wata 4 da kwana 10 a maimakon shekara guda. Mai yiwa ne wanda aka kawo ya fi wannan nauyi, kamar shafe raka'a biyu da safe, raka'a biyu da yamma, a kawo sallah lokaci biyar kullum. To irin waɗannan Allah ya ga dama yana yi. Kuma akwai shafewa na karatu a tabbatar da hukunci, akwai na shafewa gabaki ɗaya ba hukuncin ba karatu duk an shafe, akwai kuma shafewa na ga karatu ya tabbata amma hukunci an shafe. Duk da wannan yana yiwa matukan annabi na rai. Daga ran da annabi ya bar duniya to wannan babu canji, ba wani, ba canja wata aya.
Ba wani canjin wani hukunci, ba ragi, ba ƙari. Qur'ani komai ya cika, al-yawma akmaltu dinakum, komai ya cika tun da annabi ya bar duniya, ba ƙari, ba ragi, ba canji. Baddalna ayatan makana aya, wallahu a'lamu bima yunazzil. Allah shi ya san abin da yake saukarwa. Wallahu a'lamu bima yunazzil. Qalu innama anta muftar. Kafirai suna ce, suna fuskantar manzon Allah, suna ce kai dai kana wa Allah yanki, kana wa Allah kage, saboda rashin kunya suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ba haka ba ne, aksaruhum la ya'lamuna, yawancin su ba su da ilimi ne, ba san Allah ba, ba san annabcin ba, ba san wahayin ba, ba san Allah shi ke aikata abin da ya ga dama ba, san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne ba.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
قل نزله روح القدس بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. قل ka gaya musu, ya Rasulullahi, shi wannan Alqur'ani, wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wato Jibrilu ne yake saukar da shi, yake sassaukar da shi a cikin shekara 23. Wa Allah ya ga dama da sai ya saukar da Alqur'ani ka daure gaba ki da an gama ɗigo da wasali da komai da komai, amma Allah ba haka yayi ba, yana saukar da shi gurgudun buƙata, saboda mutane su ji daɗin haddace shi, su domin karsashin cewa yau ma Jibrilu ya kawo mana labari daga Allah. Kullum ana samun labari daga Allah, wato jama'a kenan. Shi annabi kullum yana wajen Allah ne. To amma kullum sai Jibrilu ya kawo kaza ɗin nan, wani abu ne mai sa bushada, ana jin daɗi kullum har tsawon shekaru 23. To idan an kawo littafin annabi sai karantarwa kawai zai yi, ya zama malamin makaranta kenan. Amma a ce magana ce sabo ta zo daga Allah ya fi daɗi. Do rayuwarsa na shekara 23 bayan shekara 40. To abin da ya faru kenan. Gaya musu, nazzalahu ruhul qudusi, wanda ya sassaukar da wannan alqur'ani, ba anzalahu ba saboda ba lokaci da aka saukar da shi ba. Wanda ya sassaukar da wannan alqur'ani ruhul qudusi, wato ruhu mai tsarki, mai tsarki, wato mala'iku su ne wato rayuka waɗanda suke mujarradai, rayuka ne zalla ba jiki, domin jiki yana kawo damuwa iri-iri na sha'awa. To sha'awa, kamar yadda muka buga misali kwanan baya cewa mutum duk inda ka gashi mutum biyu ne, akwai jiki akwai rai. To rai ɗin nan shi bai damu da komai ba sai Allah. Jiki kuma akwai waɗanda suka yi gayyarsa suka gayyato shi, zai nemi biya musu buƙata. To sannan ake samun hawan nafsi. To in ruhu shi ya saukar da alqur'ani, ruhun ma alquds mai tsarki. To kenan babu wani son zuciya cikin wannan littafi, tun daga Allah yake, ruhul qudus ne ya kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda tarbiyyan mutane yasa aka faɗi haka. Amma in ba haka ba, ai annabi sallallahu alaihi wasallam in ana maganarsa an wuce kowace halitta. Saboda ne lokacin da zai magana da khassa yake gaya musu, wa innaka latalqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan alqur'ani kana karɓar sa gaba da gaba daga Allah mai yawan hikima, mai yawan ilimi. Nazzalahu ruhul qudus bil haqqi liyuthabbita allazina amanu. Abinda sa aka kawo shi lokaci lokaci har shekara 23 don a tabbatar da imanin waɗanda suka yi imani. Kullum imanin su yana ƙaruwa. Idan an kawo sabon hukunci sai ya ƙaruwa musu imani, in an canja wani hukunci sai ya ƙaruwa musu imani. Liyuthabbita allazina amanu. Shi alqur'ani nan saukar da shi ya zama hudan, ya shiryar da jama'a ne, wa bushra, kuma yayi albishir wa mutane wanda suka karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su yan aljanna ne, lanuhyiyannahu tayyibatan, duk wanda ya karɓi Qur'anin nan tun da duniya zai samu rayuwa mai daɗi, lahira kuma Allah zai saka masa bi ahsani ma kanu ya'maluna, fiye da abin da yake aikatawa. Kullum ga wannan albishir yana tare da mu, saboda haka ne aka saukar da shi sa'i sa'i har shekara 23. Don wa bushire lil muslimina, amma da shiriyar da albishir ya tabbata lil muslimina ga waɗanda suka sallama wa Allah, ko da yake shi Qur'ani da hudan linnasi ne gaba ɗaya.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. Ya Rasulullah, kai haƙuri. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. Kai haƙuri. Maganganun banza da suke faɗa maka muna sani da su. Har suna cewa wai ai to an rasa wanda
za a riƙe.
Sun ce annabin ne ƙarya yake faɗin wannan magana. Sun ce a asatirul awwalina ne iktatabaha. Waɗansu mutane ko suka kawo masa labar mutan da, ƙaryace-ƙaryacen hiran mutan da yake bai iya rubutu yasa aka rubuta masa.
da ba, Waɗansu ko
sun ce a'a, Addas ne masa.
yake koya
Waɗansu sun ce a'a, Jabr, wani ba nasare ne yake koya masa, wani makeri a Makka yake.
ba
To me za a riƙe banza?
cikin maganganun
Ja'alul Qur'ana Sun kasa Qur'anin kashi kashi, an rasa, su ma sun rasa su riƙe.
idinu. wanda
Wani lokaci zai wani lokaci zai waƙa, sihiri, wani lokacin mutane, wasu mutane suke kawowa ana rubuta masa yana ajiyewa.
ƙarya ne, wani lokaci labarai To su
mutanen da suke kawowa su yi abun su mana.
su Wala kan na
Wannan yaquluna innama Shi ainihin Addas wai ya musulunta ne ma nafci yana da shekara 10.
yu'allimu bashar. Ya musulunta
a cikin watan Shawwal.
Ya
musulunta bayan rasuwan Khadija wata ɗaya, bayan rasuwan Abu Talib da Shi Addas ya musulunta
da wata ɗaya. a can.
Shi kuma wannan Jabr ɗin ai ya daɗe yana Makka.
Me yasa duk
Larabawan Makka bai koya musu Qur'ani ba sai Annabi
Muhammadu?
Makeri Kuma me yasa kansa ba, shi babban malami ce shi ne sai ya koya wani, wani yayi magana?
ne. shi bai fito da
Kuma me yasa shi ba ajami bai iya larabci ba, larabci yake yi, har bakinsa ma tsami, a cikin harshen bakinsa ma tsami.
ne, da gurau tsami bakin
Yaushe zai iya balarabe wannan irin Alqur'ani fasaha, mai balaga, tibyana li shay'in, mai yin bayanin komai, ta ina wannan zai yiwu?
koyawa mai kulli komai da
To wannan dai sai dai aikin shedan ya shigar da shedanci a zuciyar mutum, to ba yadda aka iya. Saboda haka cewa, in ji Allah, duk lokacin da Qur'ani ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim rubu da shi, in ba haka ba zai iya komi kyan abu sai shi bata shi.
muke za a karanta da a bata ya
Kaji annabi ne fa ake magana.
gaya musu irin wannan fuskantar
Annabi ne fa ake ƙarya kake yi, kana yi wa ƙarya.
Allah
To wannan ba zai dame ka ba.
Sun ce
Shehu Tijjani ma nasa Sidi Abdul Qadir ma nasa ƙarya ne, kenan.
ƙarya ne. ba za ka damu ba
Tun daga annabi kafirai sun ƙarya yake yi, sha'aninsa duk To ba za ka damu in munkire Tijjaniya ƙarya ne, Qadiriyya duk harkar waliyai ƙarya ne.
ce masa ƙarya ne. sun ce ƙarya ne, Su ƙannan
waɗancan ne. Ya'rifuna ni'matallahi yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun.
summa
Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu Lisanul ladhi yulhiduna a'jamiyyun.
bashar. ilayhi
Ai wanda suke koya maka wannan da suke karkata cewa wani ne yake koya maka Alqur'anin, ai harshensa ajamanci ne, ba
cewa Alqur'anin suna harshen larabci ba ne.
Harshen guragu, ba larabci ba.
suna Wanda bai iya Alqur'ani?
larabci yaushe zai koya mutum wannan irin Ba da labarin tun ba ai halitta ba, aka yi halitta, da aka yi halitta aka jero ta duk har har zuwa karewar rayuwar labari, amma wani makeri masa ba nasare da wannan irin larabci mai kyau.
ya ya zuwa rayuwa, duniya ba ne yake koya mai tsada Wa
Wannan yaquluna innama yu'allimuhu bashar.
Lisanul
ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun. Shi ko Alqur'ani gashi littafi ne da larabci yi shi mai bayani larabawan kansu ji an ce fasda bima tu'mar, ya faɗi ya sujada, ban taɓa jin larabci irin wannan ba.
aka wanda in sun sai wani na fasuwa Haka
Kafirai makiyansa in sun ji ya ce ya'muru bil adli wal ihsani wa qurbi wa yanha anil fahsha'i wal munkari Mamaki suke, ba su taɓa tsarin magana na zaman duniya, lahiya, na zumunta irin wannan Shine wani bawa koya mutum irin wannan?
inna Allah ita'i dhil wal baghi. jin na zaman magana ba. Makeri zai
Wani annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar.
Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. Idan mutum yana wa annabi rashin kunya irin wannan, in ya daɗe yana yi, to in bai yi sawa ba, in Allah ya dube shi zai ce, to kai ɗin nan na yi faɗa da kai kenan har abada, ba zan ƙara nuna maka wani abun mamaki ya baka mamaki ba. Zan shafe maka basira, duk abun mamaki, abun da zai sa tsoron Allah ba zai samu ka tsoron Allah, mun riga mun yi faɗa da kai kenan. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa in yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila. In na yi faɗa da mutum saboda girman kai da ƙin gaskiya, to sai in juya masa, in juya masa bai, wato bai, wato in tuzu hula mai tsada mai zane, cikinta daban bayanta daban ko? Yadda kuɗin yake in an nuna wajen zanen, in an juya bayanta kuɗin ba zai kai haka ba, sai zama ta zama mai arha. To in an tashi dubawa sai in mugu ya tashi duba Alƙur'ani da Annabi Muhammad sai ya nuna musu bai bai. Idan mumini ya tashi nuna musu zane. In mumini ya tashi ganin Annabi da Qur'ani da Islam sai a nuna masa wajen zanen. In ko kafiri mai girman kai, maƙiyi wanda an riga an yi faɗa da shi daga fadan Allah, in ya zo duba sai a nuna masa bai bai wajen shafi, wajen marwa din ta inda ba zane ba kyau din, wani wajen watakila wani tsumma ne ma kuma haka. To haka Allah yake wa mutane, ya ce sannu sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqi wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Duk abu mamakin da zai sa mutum ya mamaki tubu in sun gani ba za su imani da shi ba. Wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila. Sun ga hanya ta shiriya ba za su karɓa su, hanyar bata ne. Wa yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila. In sun ga hanyar bata kuwa, hanyar zaluntuwa shine suke hanya madaidaiciya kenan. In ba haka ba, ta yaya mutum zai ce istighfari ba shi da kyau, aikin banza ne, salatu ba shi da kyau, la ilaha illallah ba kyau, amma siyasa ta fi sallah, fi guri, ya fi zuwa haji, ya fi kamsu salawati? To wannan an riga an yi faɗa kenan. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna bighairi al-haqqi wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila. Wa idza baddalna wa laqanna yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Innal ladhina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihim Allah wa lahum azabun alim. Duk mutanen da aka yi ta musu wa'azi, aka yi ta musu wa'azi suka ƙi, to Allah ma ya ƙi, ba zai shirya da su ba. Wa lahum azabun alim. Allah ya riga ya ajiye musu wata azaba radadi, Allah ya kiyaye mu.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. Ya Rasulullahi, ai ba irin ka ne mai ƙarya ba. Ai mai ƙarya baya kama da kai, Rasulullahi. Ai mai kama da kai baya ƙarya, ya Rasulullahi. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله. Wato masu yin ƙarya su wa Allah ƙarya, ai sai wanda ba su da imani. Yaushe musulmi mai imani ma zai wa Allah ƙarya, balle wali, balle kudubi, balle gausi, balle khatmu, balle annabi, balle mursali, balle ulul azmi, balle manzon Allah shugaban talikai gaba ɗaya. Ai ko kusa. Innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayatillah. Iyakan mai ƙarya wanda bai imani da Allah ba, shi ke ƙarya. Innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayatillah wa ulaika humul kadhibun. Su ne masu ƙarya. Su masu ƙaryata ka ɗin su ne maƙaryata. Masu ƙaryata ka ɗin su ne masu ƙarya ba kai ba. Wanda ba suka ƙaryata ayoyin Allah da annabin Allah to su ne masu ƙarya ba kai ba. A zamanin Hassan al-Basri, almajirin sai Ali ibn Abi Talib ne shi Hassan al-Basri. To lokacin gwamnati ba ta so ambaci sunan Aliyu. In an yi huɗuba ma Juma'a sai an zagi, an zagi iyayen sannan a sauka ayi sallah. Da ka girmama su za a kashe ka, gwamnati ba ta son sa, gwamnatin Banu Umayya. To sai ya faɗi hadisi, sai ce na rawaici wannan hadisi wurin wani mutumin da na yarda da shi, shi ko ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ka faɗi shi. Ce na ce maka mutum ne wanda na yarda da shi, shi ko ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗe shi, in ba haka ba ƙarya kake. Ce ni in yi ƙarya? Ai wanda yake ƙaryata mai gaskiya shi yafi kowa ƙarya. Wallahi da mala'ika zai zo yanzu nan daga wajen Allah ce yau an sallama kowa ya ƙarya an yafi, wallahi ni ba zan yi ƙarya ba, tunda Qur'ani ya ce ƙarya ba mai yinta sai wanda yake ƙaryata ayoyin Allah. Mai ƙaryata mai gaskiya ya fi kowa ƙarya, in ji Hassan Basri. In ma yaftari kaziba alladhi la yu'minu illa wa ulaika, waɗannan hum su ne alkazibuna, maƙaryata, masu ƙaryata ayoyin Allah, mu'jizozin annaba da annaba, karama waliyai da waliyai, to su ne maƙaryata, ba waɗanda suka ƙaryata ne masu ƙarya ba, su ne masu ƙarya.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. A wannan aya ta sauka akan Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir sunan babansa Yasir, sunan uwarsa Umayya. Su da Yasir da Umayya su ne farkon waɗanda suka yi shahada a cikin musulunci. Wato ana azabtar da mutane. Abubakar abin da ya kiyaye shi saboda yana da dangi. To amma su Yasir, su Ammar, ran Yasir din da sauran irin su Suhaibu, su Bilalu, su baki ne, ba su da wani gata. Ana azabtar da su, ana azabtar da su. Har manzo Allah in ya dubi azabar da ake musu, in ya dube su, to a lokacin baya da yadda zai yi, tunda haka Allah ya ga dama, sai ya dubi ce, ya ala yasirin maw'idukumul janna, ku jure, ni alƙawarin da na yi da ku aljanna, ku jure. Sai Abu Jahl ya zo ya samu uwarsa, ita Umayya din, ya ce ki abin da yasa kike son Muhammadu don kin ga namiji ne mai kyau, wato kina so ya zama, kina son sa don shi namiji ne mai kyau, bari ki gani. Sai ya ɗauko mashi ya caka mata a wurin fitsarinta, a wurin farjinta, har ta rasu. Sannan shi Yasir din haka suka kashe shi. Shi ko amma da suka kama shi suka yi masa duka, suka ce sai ka zagi Muhammadu, kuma in ka zagi mu sai ka sujada wa dodo. To shi kenan sai yayi, da yayi maza maza aka kawo labari wajen manzon Allah, ai yau Ammar ya kafirta, kaji kaji abin da yayi. Yace Ammarun kalla, Ammarun muli al-iman min qarnihi ila qadamihi waqtala al-iman bi lahmihi wa damihi. Ammar ba zai kafirta ba har abada. Ai Ammar tun daga tsakiyar kansa har dunduniyarsa imani ne, duk jikinsa imani ne, kuma imanin nan ya gaure da jininsa, da bilamihi wa damihi, da jininsa da namansa duk ya gaure da imani. Ya faɗi wannan ke sai Ammar ya zo yana kuka, yana kuka. Manzo Allah ce lafiya? Ce kaji kaji abin da ya zo kusa nan. Manzo Allah ya shafe masa hawaye, kai haƙuri, kai haƙuri, kai shiru. Yanzu ya kake ji? Yace wallahi ina jin ina son ka fiye da yadda nake da, kuma ina son imanin fiye da yadda nake da. Yace gobe in sun yi maka haka kai haka, gobe in sun yi maka haka kai ma haka. To saboda haka aka saukar da wannan aya, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Duk mutumin da ya zama musulmi, sai da ya zama musulmi sannan sai ya ji kai baya son musuluncin nan, shi yanzu kansa ya waye, ya jefar da musuluncin nan, baya so. Zuciyarsa ta nuna masa musuluncin ba shi da kyau, saboda ya yi faɗa da Allah ɗin, Allah ya canja masa. Zuciyarsa ta nuna masa musulunci ba kyau, ya jefar. To wannan akwai babban fushi na Allah a kansa, akwai azaba mai girma na Allah na jiransa. Amma banda wanda aka sa shi tilas, illa man ukriha, banda wanda aka sa shi tilas, wa qalbu mutma'innun bil iman, banda wanda aka sa shi tilas zuciyarsa tana cike da imani, wannan banda shi.
Shikenan aka saukar da wannan aya. Saboda haka ne manzo Allah yake ba da labari saboda wannan aya da ayar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha la ma kasaba rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Manzo Allah ya ce wannan abubuwa guda uku, wanda aka sa shi tilas yayi wani abu, da wanda ya wani abu a cikin mantuwa, rufi an ummati salasun al-khata wa nisyan wastukrihu alayhi. Allah ya ɗauke al'umma ta laifin abu uku. Al-khata'u, abinda kai cikin kuskure to ba za ka kama ka da laifinsa ba. Al-khata'u wan nisyanu, abinda yasa ake sa mutane diya ma in su kashe mutum cikin kuskure, don saboda kiyaye ran dan adam, kada mutane su rinka yi suka ce kuskure ne, kuskure ne, to kuskure ne amma ka je ka biya diya, ba za ka kashe ka ba. Al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi, abinda mutum ya cikin kuskure ko cikin mantuwa ko kuma wanda ya fi ƙarfi ya sa shi tilas, faɗi kaza, nuna maka bindiga, faɗi kaza, sai ka faɗa, wannan babu laifi. Amma wato azima tafi, azima tafi, ku kashe ni in za ku kashe ni ba zan fasa ba, amma ba dole bane, ba dole ne kai haka din ba, amma ku kashe ni, ni ba zan fasa ba, yana da kyau, ba haramta ba. Amma wannan an duba imanin mutum ne da kuma jawo hankalin mutane. Saboda haka ne ra'ayin Imamu Shafi'i wannan shine falsafarsa. Imam Ahmad azima yake ɗauka. Lokacin da su wannan miyagun gwamnati suka ce Alƙur'ani halittan Allah ne, duk wanda bai faɗi haka ba ya zama mushriki, ya mai da Allah mutum kenan, mutum yana magana, Allah yana magana. Alƙur'ani halittan Allah ne, ba maganan Allah bane. To shikenan aka ce wannan ya gane, ya gane, an huta da shi. Sai Ibnu Du'ad waziri mugu yace ranka ya daɗe, kirjinsa ba yake nunawa, ba Qur'ani yake nuna, kirjinsa yake nunawa. Yace ai za a sake kirawo shi. Aka sake tara fada, aka kirawo shi gaban sarki. Alqur'anu makhluqun, sai ya dubi waje ɗaya kaman da. Alqur'anu makhluqun, ya dubi, sai aka taba, oh da ni ake ne makhluqun, makhluq, ba da kai ake bar Qur'ani ake. Yace ha Qur'ani, القرآن والتوراة والإنجيل والزبور هذه كلها مخلوقة. Ai da Alqur'ani da Attaura da Injila da Zabura waɗannan duk halitta ne. Ya tafi aka sallame shi. Ibnu Du'ad ya ce ranka ya tsufa bai nuna. To haka da kyar ya kukuta daga sharrin su. Amma Abu Hanbal a buge shi, ai masa bulala, a daure shi, a ce masa kafiri mushriki. Yanzu kai din na kake cewa Allah yana magana kamar mutum. Yace ni dai ba zan ce Qur'ani magana ba, sai kun samu mini ayar da ta faɗa a Qur'ani. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayana. Ya ce khalaqa samawati, ya ce khalaqa al-ardh, ya ce khalaqa komai, bai taba ce khalaqa al-Qur'ana ba. Ku kawo min khalaqa al-Qur'ana. Ai ta duka, ai ta daure mushriki kafiri, kai wa Abu Ibn Hanbal ne mushriki kafiri. Wanda ya haddace hadisi 1,300,000. Da ƙarfe ya mutu a kafarsa, da ƙarfe yace kar in ya mutu kar a cire ƙarfe a kai shi da shi kabari, ya sa abin da zai faɗa wa Allah. An shayi miyagun malamai, an shayi miyagun malamai, ko miyagun malamai suna kiran malaman kirki miyagun malamai, kamar yadda Fir'auna yake kiran Musa kafiri, kamar yadda wannan banza suke kiran Ahmadu bin Hanbal mushriki. To su miyagun suke kiran malaman kirki miyagun malamai. Misali yadda abin yake, kamar babban madubi ne ka jinginawa wanda baka so. Misali ahlus sunna, ahlul bid'a sai su jingina babban madubi irin madubin nan na mata da ake ce masa dogon yaro. To suna ganin wannan abin da suka jingina, abin da suka gani ciki kafiri mushriki, kafiri mushriki. Ma suke gani a cikin madubin? Amma an jingina madubin jikin wani ne, amma an jingina madubin jikin wani, kafiri mushriki, kafiri mushriki. To ake gani jikin madubin wanda yake faɗi. To haka suke faɗa bayin Allah. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Irin waɗannan Allah ya yi fishi da su, walahum azabun azim, kuma Allah ya ji babbar azaba.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. Me ya kawo irin waɗannan abubuwa ne haka? Kana ganin annabin Allah da ayoyi da mu'jizozi kace ƙarya yake yi, ƙarya yake kawo dalilai.
Kana ganin waliyin Allah da karamomi da baiwa daga Allah, kace ƙarya yake, ƙarya ka kawo da me ya kawo haka? Allah ya ce abin da ya kawo haka, zalika wani mustahabbu hayatud dunya, son duniya ne kawai. Kar a ce ga wani ya fi su son duniya kawai, sun ɗauki duniyan nan sun jefar da lahira, shi ja musu wannan. Saboda haka kai ganin waɗannan masu irin wannan hali duk sun fi kutsawa masu kuɗi, sun fi kutsawa masu mulki, saboda su ne wani abu. Zalika bi anna, me ya kawo musu haka? Zalika bi anna istahabbu hayatad dunya al-akhirah, saboda sun zaɓi rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Wa anna Allah, sani Allah, in sun mutu akan haka ba su tuba ba, har suka je lahira suka zaɓi duniya suka bar lahira suka je lahiran ba su tuba ba, to Allah ba zai shiryar da su hanyar shiga aljanna ba. Wannan la yahdi al kafirin, Allah ba zai shiga nuna wa kafirai hanyar shiga aljanna ba. Domin an je lahira yan aljanna kowa yadihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu. In an je lahira ba wai dan agaji za a tsayar ce kowane dan aljanna kai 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 nuna masa gidansa ba, a kai ne da kanka zaka gane gidanka, da imaninka ne zai kai ka. Imaninka ne zai, kaman ka je sallan juma'a ne ka dawo, sai an samu dan agaji mai da kai gida. To haka kowane dan aljanna ya dihim rabbuhum bi imani, imani zai masa jagora. To kafirai ba su da imani, wa zai kai su? A sai dai a daure a jefa a wuta. Da kiyaye.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. Yaya mutane suna da ido suna gani, suna da kunne suna ji, suna da zuciya ɗauke da hankali suna fahimta, amma har aka yi haka jayayya da bawan Allah manzon Allah har ya kai ka jayayya da Allah, jayayya da bawan Allah waliyin Allah har ya kai ka jayayya da Allah kana ƙaryata ayoyin Allah. Me ya kawo haka? Ubangiji sai ulaika lin taba Allah ala qulubihim, ai Allah ya shafe zuciyoyin ne ba sa fahimtar komai, lahum qulubun la yafqahuna biha, kuma ya shafe idon su ba sa ganin komai, ya shafe kunnen su ba sa jin komai na gaskiya. To idan mutum an shafe waɗannan guda uku, inna sharrar dawabi inda Allah summul bukumul ladzina la yaqilun. Mutum mugun dabba a duniya in ji Allah ba kamar dabbar da take ga bebantaka, ga makanta, ga kurmantaka, kuma ba hankali, ba hankali. Amma can inda ya faɗi haka ɗin sai ya bari suna gani. Idan mutum mahaukaci ne, bebe ne, kurma ne, in yana gani zai iya cutar mutane, amma in baya gani ba zai iya cutar da su ba. Saboda haka can ba faɗi maganar makanta ba. To an shafe basirar su komai da komai. Shi dan adam in an shafe masa irin waɗannan abubuwa da ido da kunne, to shi kira an gama da shi. Don ainihin shi dan adam din a wurin kamar yadda muka karanta kwanan baya, mutum biyu ne aka hada, da ruhi da jiki. Shi jiki dai abubuwan halitta ne aka kalata aka tattara su, abinci da abin sha da kayan ado da kayan jin daɗi da nama da abubuwan duniya su aka tattara ne suka taimaka ya zo duniya, shi wannan jiki. Saboda haka duk hankalinsa na haɗe da waɗannan abubuwa. Ya zai ya samu kuɗi, ya zai ya samu abinci, ya zai abincin ma ya samu mai nama mai mai, ya zai samu ruwa sha, ruwan ma sai uswan sai Yankari, ya zai samu gida, gidan ma sai wanda aka sha da digadina. Abubuwa dai masu kyau, saboda su suka jawo jikin nan nasa, su suka taimaka jikinsa ya zo. To saboda haka shi kuma ruhu daga Allah aka ɗauko shi zalla, aka zo aka jefa cikin jikin. To da aka jefa sai suka haɗu, sai aka haɗa su aiki kamar yadda aka faɗi kwanan ba. Wannan yana neman iska, wannan yana neman tauhidi, wannan yana neman ruwa, wannan yana neman sallah, wannan yana neman zakka, wannan yana neman nono, wannan yana neman abinci mai gina jiki, wannan yana neman azumi, wannan yana neman haji, wannan yana neman nama. Suka haɗu suke aiki tare, kar kowa ya cuci kowa. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. In ruhi zai cuci jiki, ai masa fada. In jiki zai cuci ruhi ya hana shi addini, a sare shi gaba ɗaya ma a raba su. To saboda haka ake nuna abin su a wurin masu ma'arifai yadda suke ganin abin daban, likitoci yadda suke ganin abin daban, su arifai yadda suke ganin abin daban. Wato ainihin shi ɗan adam kwaɗayi shine ƙasa da shi, sama da kwaɗayi akwai fishi. Idan kwaɗayi yadda yake, kamar yadda yake da zahiri da baɗini, baɗininsa shine ruhi. Shi ɗan adam yadda yake da zahiri da baɗini, zahirinsa su ne wannan jiki Baɗininsa kuma shine ruhi wanda ya zo daga Allah, zahirin jikinsa kuma shine wanda aka tattaro karkace na halitta aka gina jikin da shi. To idan ya zo shi abin da zai mai da hankali biyan bukatan waɗannan abubuwa na duniya. Shi ko ruhi zai ina jin kiran abin da ya sa a kawo shi, amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Saboda haka suke ta jayayya. A ainihin yadda abin yake, kwaɗayi shine a ƙasa, sai a sa fushi a sama. Idan kwaɗayin na zai zarce sai fushi ya hana. Shi ko fushi akwai hankali sama da shi, shi hankalin zai nuna inda fushi zai tsaya, inda kwaɗayi zai tsaya. Shi kuma hankalin yana neman umarni daga ilimi ne. Shi ko ilimin ana neman ya zama ya samu tsoron Allah don ya aiki da ilimi mai kyau wanda ya zo daga Allah da annabi, kada ba kowane ilimi ba. To ilimi in ya zo daga Allah da annabi, in ya miƙa wa hankali, hankali ya miƙa wa fishi, fishi ya miƙa wa kwaɗayi, to komai zai tafi daidai. Shine tilka hududullahi kenan, za a tafi cikin haddin Allah kenan. Don Allah ne ya ce, ni ban haramta muku abubuwa masu daɗi ba, amma na yi musu iyaka. Wannan akan yadda abin yake a nan wajen shari'a kenan. In an dubi wajen masu ma'arifa kuma suna ce ɗan adam shi nafsu ne da farko. Ita nafsun nan babban tasha ne na farkon ɗan adam. In zaka nemi ɗan adam, to a nan shi bai da halal bai da haram. Shi nafsu abin da ya saba da shi shine kawai zai yi. Sama da shi akwai wata tasha a cikin zuciyar, duk tashar take nan kuma shaidanu ne suke wurin. Yadda shi ɗan adam abin da ya saba da shi ya saba, bai san mummuna da kyakkyawa ba. Shaidan ko mummuna abu kawai yake nuna kai kaza, in ka gagara kai kaza, in ka gagara kai kaza. Sama da shi akwai fili wanda aka aje musamman dun mala'iku, su kuma za su baka shawara, kar ka yarda da shaidan da son zuciyar nan, kar ka yarda da shaidan da son zuciyar nan, ka bautawa Allah. To akwai wani sama da wannan, da nafsaniya da shaytaniya da malakaniya, akwai rabbaniya. Wannan mutum ba zai je wurin ba sai ya gamu da manyan bayin Allah waɗanda an tabu da Allah ka annaka tarahu ɗin nan, muqamul ihsan. To amma wurin likitoci ba haka abin yake ba. Su likitoci sun ce wai mutum shi gaba ɗayansa wata babbar daula ce, wata gwamnati ce, amma shugaban gwamnatin yana kwanya ne, yana aka akan nan shugaban gwamnatin yake, komi umurni duk daga nan yake zuwa ya samu jiki, ko ina da ko ina umurnin komi na jiki to daga kwanya yake zuwa, don nan ne headquarter na wannan babban babban daula din. Saboda haka aka sa security, su ido, su kunne, su hanci, su baki, duk a wurin. Amma ofishin sakataren wannan shugaban gwamnati yana cikin zuciya ne. In an bugo sai an bugo nan, sannan a bugawa kwanya, kwanya ta ba da izini a cikin wani abu mai saurin gaske, kuma sai an ɗauko hoton komai an nuna. Idan ka gani wani abu in za ka sai kwanya ta ce ɗauko hoton abin ka kawo, sai an ɗauko hoton an kawo ya ajiye. Saboda haka in ka ga mutum wata wannan ai na taɓa ganin sa, saboda fayil ɗinsa yana cikin kwanya. In ka ji kuma sai a ɗauko, me ka ji? Na ji kaza, to ɗauko recording yau ka kawo mu, sai a ɗauko a kawo ƙasar aji cikin kwanya. In ka ji maganan, in ka sake mayarwa kai repeating, to tana cikin kwanya kenan. In ba ɗauka ba ta ciki. To haka abin yake. A ainihin shi ofishin sakataren gwamnatin wannan shugaban shine zuciya, shi kuma sai aka haɗa shi da ma'aikata guda uku, su ne hanta da huhu da jijiyoyi masu sadarwa. Hanta tana lura da abin da yake jini ne, don ba yiwuwa mutum ya zama yana da rai sai da jini. Huhu yana lura da iska ne, saboda ba zai yiwu ba mutum ya rayu ba iska, kaiwa da kawowa da zubar da mummuna da kawo jin mai kyau. Wayannan jijiyoyi kuma su ne masu sadarwa, masu sada kwanya, masu sada abinci, masu sada ruwa. Sannan ainihin aka komo ita hantar ma aka bata ma'aikata nata. Ita hantar aka bata ma'aikata guda biyar, in ji likitoci. Ma'aikatan da guda biyar su ne uwar hanji da hanzaizai da saifa da matsarmama da kuliya, koda. Wannan su ne ma'aikata. Wannan yana lura da jini, wannan yana lura da yadda za a sa magani abinci ya zama abinci ya bi ko wato matsarmama kenan. To haka dai. Sannan kuma shi ainihin huhu ko aka bashi ma'aikata guda huɗu, shine gejin nan mai faɗi saboda ya kumbura ya ja iska yadda ya ga dama, sannan da maraba wanda ya raba tsakaninsa da zafin nan na ciki da hanji, da kuma makogoro da hanci, su ne ma'aikatan da aka rayu da su. To kowanne haka suke ambaton abubuwan, kowa da yadda yake ganin abin. Saboda haka fa kulli zai ilmin, komai ilimin ka in baka sa ba sai kamar wanda suka sani. Kaga wannan ba ilimin mu ba ne, ilimin likitoci ne. Saboda dai fassara Qur'ani an ce ma farranna fil kitabi min shay'in, ba abin da babu ciki, shi yasa muka taɓo wannan, ba hanyar mu ba ne.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Wayannan mutane Allah ya riga shafe su. Ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim ulaika humul ghafilun. Allah ya riga ya liƙe zuciyoyinsu, ya liƙe jin su ba sa jin gaskiya, ya liƙe ganin su ba sa ganin gaskiya, ya shafe zuciyarsu sun zama dabba rafkanannu kenan.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. La jarama ba shakka, haƙiƙa waɗannan mutane hum su ne al-khasirun, wanda suka yi asara fil akhirati a lahira. An karrama ka, an ce wal qad karramna bani adama, an baka ji da gani da hankali don ka san Ubangijinka, ka san abin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka. Duk ka jefar da waɗannan abubuwa ka zama abokin shaidan. Istawa zalimu shaitan fa antum zikrallahu la kahzu shaytani ala inna hizba shaytani humul khasiruna. Duk wanda ya zama haka yayi wa kansa asara, yayi asara, an shirya masa aljanna amma ba zai same ta ba, za a kai shi wuta, wannan yayi asara.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Sannan Allah Ubangijinka, a maganan waɗanda suka yi hijira suka koma Habasha, tunda wannan sura ta Makka ce, ba a so yin hijira zuwa Madina ba tukunna. Hijiran Habasha wanda aka yi sau biyu, da farko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 45, a cikin watan Rajab ya tura su suka tafi Habasha. Da suka tafi Habasha cikin watan Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, Al-Muharram, Safar, Zulhajji sai na Umar ya musulunta. Da ya musulunta aka samu walwala, ana fita ana ibada a fili kamu a sake tsanantawa a cikin wata 10 har zuwa Shawwal kenan daga musulunta sai na Umar daga shi Zulhajji din. To sai aka samu mutane da yawa sun musulunta. Kamun sai na Umar mutum 39 ne kadai suka musulunta, shine cikon na 40 a cikin shekara 6. To amma bayan ya musulunta a cikin wata 10 nan an samu musulmi kusan 80 ƙari akan waɗanda aka samu a cikin wannan ɗan ƙaramin lokaci. To da mutanen Habasha suka ji labari cewa ai gari ya samu lafiya, Umaru ya musulunta, yanzu ana yawo a Makka, annabi da mutane suna zuwa suna sallah a Kaaba, ba abin da yake faruwa, sai suka dawo. Da suka dawo sai aka sake shirya tafiyar su, da yake garin yayi zafi. Suka tashi da lokacin suka tafi a wannan farkon marra ba su yi 17 ba, amma da suka zo koma sai da suka yi wajen mutum 100 da wani abu, domin mazaje mutum 83 ne, mata mutum goma sha, maza mutum 84, mata mutum 17 aka samu suka koma. Shine Allah yake yabon su a nan, summa inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu summa jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'di laghafur summa inna rabbaka laghafurur rahim. Allah yana ba da labarin, domin duk lokacin da aka faɗi azabun alim, azabun azim yayi yawa, to sai an kawo ghafurur rahim kusa saboda su ji daɗi su sahabbai. Ana ba ku labarin waɗanda suka yi hijira suka sha wuya bayan an fitine su, an hana su zaman lafiya a Makka da ɗauri da duka, irin abin da ya samu Ammar da uwarsa da babansa har kwanansu ya ƙare a ciki ɗin nan. To wannan fitina ta yawa, aka tura suka je hijira. To Ubangiji ya yi musu gafara, ya ji tausayinsu, ya shirya musu daraja mai girma. Saboda haka yake ba mu labari a nan na al'amarin Ammar ibn Yasir da iyayensa da yan uwansa. Summa inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu, bayan an fitine su ne suka yi hijira, summa jahadu wa sabaru, sannan suka yi ijtihadi, suka yi ƙoƙari, suka yi haƙuri, wa sabaru, suka yi haƙuri. Inna rabbaka min ba'diha, bayan waɗannan abubuwa duka, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Allah Ubangijinka mai gafara ne, ya yi musu gafara, mai jin kai ne, ya musu jin kai.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffi kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Akwai farana, babbar rana a gabanku, ya ku mutanen Makka kafirai, ya ku mutanen duniya kafirai, ya jama'an duniya gaba ɗaya, musulmi da wanda ba musulmi ba, akwai babbar rana a gabanmu. Allah yana gaya mana wata rana tana zuwa, kamar yadda su gaya mana a baya, ya canja mata kama a nan can ya wa yawma nab'asu min kulli ummatin shahidan alaihim, wa yawma nab'asu min kulli ummatin shahidan alaihim. To nan kuma yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, wato ranan da za a yi sakamakon da aka ce za a yi sakamako, waɗansu azabun alim, waɗansu azabun azim, waɗansu da najzan bi ahsani ma kanu ya'malun. Yaushe ne ne? Yawma tati, wata rana ne, tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, kowace rai nan ido ya rena fata, tana kare kanta. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin, yana rantsuwa wallahi shi bai tsafi ba, yana rantsuwa. Kuma idan tsafin ya bayyana, an turo kayan tsafi an nuna musu, zai ce eh, haula shuraka'una allazina kunna nad'u min dunika, ga wanda suka bar da mu, ga wanda suka bar da mu. Ko rabbana inna adana sadatana wa kubara'ana fadalluna sabila. Wani lokaci sai ba su yi kafirci ba, suna kare kansu. Ku ja to ga dodanni suka bar da mu. Dodanni suka ce wa kuntum iyana tabuduna, sai su ce a'a, inna adana sadatana wa kubara'ana fadalluna sabila, shugabanninmu ne da manyanmu su suka bar da mu, ga mu nan, ga sunan, ga mu ga sunan. Rabbana atim dhifaini min al'azabi, Allah ka ninka musu azaba, wal anhu lanan kasira. Kowa yana kare kansa. Ranar lahira wata babbar rana ce. Wato ainihin mutum shi da kansa ma a zatin jikinsa tukun sai sun nemi shari'a da juna. Rai ya ce wa jikin, wannan jikin bawan halitta din wanda yake duk wahalansa akan yi wa halitta dai wanda suka kawo shi, rai ya ce ni wannan abu da zai same mu ba ruwana, kai ka jawo, ni dai Allah ya san bana sabonsa ni rai. Sai jiki ya ce a ni ma Allah ya san lokacin da baka shiga jikina ba taba sabonsa ba. Gaskiya ne, kai rai baka sabon Allah, don daga wajen Allah kake. Ni kuma kamun ka shiga jikina ban taba yin sabon Allah ba, sai da ka shigo ne na zabi Allah. Ka ce ba ruwanka, kai kabar da ni, kai rai kai ne kabar da ni. Jiki ya ce rai ni kai ka cuce ni. Ɗan uwana rayuka waɗanda ba su da jiki ai ba su sabi Allah ba, ni kuma taɓa sabon Allah ba, sai da aka haɗa mu da kai ne kabar da ni. Shi ko jiki ai ni lokacin da baka shiga jikina ba suna na gawa, suna na ƙasa, ina sabon Allah ne? Ba kai ne ka shiga jikina muka yi sabon Allah ba? Ana jayayya. To sai Allah ya turo musu mala'ika ya zo ya musu shari'a. A ce musu to shin yanzu kai dai jiki baka san komi ba, duk inda aka tafi kai an kai ka ne, kai kuma rai baka sabon Allah, duk inda aka yi sabon Allah jiki ne. Misalin wannan, kamar a samu makaho ƙato dogo, a samu mai gani gurgu mai ja da gindi. Gurgun nan ya je ya gano wurin sata, amma ba zai iya kaiwa ba, makaho ko baya gani. Sai ya ba makahon nan shawara, na gano wurin da za mu yi sata, amma in ka yadda muka haɗa kai sata za ta yiwu, ka sa ni a wuya nuna maka inda za mu. Suna tafiya gaba dai, gaba dai, gaba dai, nan ne, tanan ne, tanan ne, har su kai wurin. To in ya miƙa ce to nan ne, yana miƙa, yana ɗebowa, yana ba makaho, yana sa musu a jaka, yana ɗebowa, yana miƙa makaho, yana sa musu a jaka, yana ɗebowa, yana ba makaho, yana sa musu a jaka. Shin mai kaya in ya zo ya kama su, waye mai laifi? To shikenan su duka ne. To saboda haka ne mutum ya kiyaye wa kai babbar rana a gaban mu, kai babbar rana a gaban mu. Yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat. Rannan za a saka kowace rai abin da ta aikata. Fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Duk abin da mutum ya aikata rannan zai gani, ba za a rage masa kyakkyawan aikinsa ba, ba za a ƙara masa mummunan aikinsa ba, amma kyakkyawan aikinsa in ya ridda za a bata, a'udhu billahi. Mummunan aikinsa in ya tuba za a bata mummunan aikin, ya shiga aljanna. Saboda haka babbar rana tana gaban mu. Hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa. Wallahi muna roƙon gwamnati kullum, ita ma ina tsammani tana yin matuƙar ƙarfin ta cikin neman gyaran wannan abu. Ka san komai ƙarfin mutuwa ko wani abin da yake gagararsa. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake su, su samu su yaye mana wannan irin damuwa da muke ciki da mu da su gwamnati.
Su samu daman da za su yaye mana wannan wahala ta tsadan mai ɗin nan. Kuma abubuwa masu tsada wanda suke da ikon ragewa, kamar su kuɗin hajjin, suna da ikon ragewa tunda suna biyan kuɗin masu zuwa bol, suna biya musu kuɗin masu zuwa bol, mu ma su ɗan taimaka mana su rage mana, su ba mu canji irin na gwamnati ko ba su yi mana komai ba ne. Muna roƙon su irin waɗannan abubuwa.
Wanda kuma zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri. A karatu ka na ranar Juma'a kan kallon ka yi magana akan kuri'a a wakilin kotun mu. Ka mai rowa ta ga duk wanda ba zai taimake mu ba. To kuma ka yi magana akan kulle-kullen da Yahudawa suke yi wa musulunci. To malam, idan har za mu yi zaɓe, to ai tsarin na Yahudawa ne. Kuma
A maganan mai wannan magana cewa na yi maganan ƙuri'a, kowa lalle a yi ƙuri'a kuma a jefa ƙuri'ar kuma a duba inda za ta yi amfani a jefa. Dama mutane da za ka jefa musu ka dube su ka gani. Ƙuri'ar ka na ce maka ƙuri'ar ka wukar ka, ka baiwa wanda zai yanka maka ka ci, kar ka ba wanda zai yanka ka ya ci. Kuma komi munin wuri ai kan samu ɗan dama dama. Ya muka iya za mu canja wa Allah zamaninsa ne mu ce za mu zauna mu musulmi kaɗai ba tare da waɗansu mutane ba, ko za mu yi siyasa mu kaɗai ba tare da su ba? Ba za mu iya ba, sai dai ɗan dama dama. Al'aqwa khairu min al-aswadi kullihi. To ka san inda dama daman take, to ka jefa masu dama daman, kada Allah ya sauke maka lamari ya hutar da kai ka ce shikenan kai ka gode wa Allah amma ka zabi sharrul bariyati. To in kai wannan
kuma wani suratul nisa'i yana cewa a yi biyayya ga shugabanni idan suna aiki da shari'a. To gashi waɗannan ba sa aiki da shari'a, duk da haka za mu yi biyayya a kansu.
kai wato ainihin biyayyan ai la da'atul makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, biyayyar ai dole ne a yi biyayya akan abin da ba zai saba wa Allah ba. In an ce ba za a yi biyayya ba gwamnati kenan, in ko ba gwamnati ba rayuwa ba zaman lafiya. Wannan sallar da kake gani muna samun dama muna yin ta da azumi da zakar nan ma ba za a samu dama ba in ba gwamnati. Saboda yanzu gashi yan masu fashi da barayi sun gagari gwamnatin ne ma muke shan wahala, balle in ba gwamnatin gaba ɗaya.
Wanda da malaman makarantar Ibtida'iyya Islamiyya suke ɗaya Usman Bauchi ne lamba 133 Yola Street, Sabon Layi, kuma Mashi Kaduna. Zuwa ga Sheikh, bayan gaisuwa ta da fatan alheri. Don Allah malam, wani malami ne ya mana wata fatawa cewa wai mutum misali bai yi sallar magariba ba, ya sai ya zo ya sami bai sallar magariba ba, sai ya zo masallaci sami liman yana sallar isha'i, wai yana iya bin niyya ya bi liman a wannan sallar isha'i, idan an yi raka'a uku sai ya sallama ya tashi ci gaba da bin liman, dan haka ya samu raka'a ɗaya kenan a sallar isha'i. Shin wannan hukunci aka mana haka yake kuwa?
A wato ni abin da na sani ya karanta, wato ainihin idan mutum bai samu ya yi sallah ba, bai sallar la'asar ba sai ana sallar azhar, to ba zai bi su ya sallar azhar ɗin nan ba mazhabin malikiya. Idan mutum bai sallar magariba ba ana sallar isha, to ba zai bi su ba a mazhabin malikiya. Amma mazhabin shafi'iyya, mu abin da ya samu a malikiya muna da wani tartibul hadirat, dole sai ka yi sallah ta yanzu, in dai bata fi sallah biyar ba to sai ka yi ta sannan ka shiga jam'i. To amma su shafi'awa in ka zo ka ba kai sallan azhar ba, in ka tadda ana sallan la'asar sai ka bi jam'i kai sallan la'asar sannan ka koma kai azhar ɗinka. Su ana su fahimta. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Kowa da kowa mu yi ta addu'a, hasbunallahu 450 50 mu riƙa yin su. Allah ya kiyaye musulmin duniya akan sharri kafiran duniya. Allah ya kiyaye Najeriya mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Masu jefa musulmi wuta, Allah ya jefa musu wuta. Matsa wa musulmi a duniya, Allah ya matsa musu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu da mutunci. Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jiga mu jin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya jikan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Masu neman addu'ar mu, Allah biya bukatun mu da bukatun. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.